Kai tsaye ku zo mu kwance bakin angaren shirin namu da yadda ake ci gaba da shagalin bukukuwan sallah, wanda 'yan uwa da abokan arziki ke kai ziyara mabambantan wurare. Inda kuma a wani ɓangaren ake iya hango samari da 'yan mata suna zirga-zirgar ziyarar gidajen 'yan uwa, ko mu ce zuwa wuraren wasanni. To amma sai dai an fuskanci samari da 'yan matan a wannan karan sun fi yin tafiyar ƙasa. To ko me ya zafi? Abubakar Sabi'u Karkasara ya gana da wasu daga cikin samari da 'yan matan, har ma suke shaida masa cewa.
Kaga tun nan muka fito, muna ga mun kusa awa 2 ma anan muna tafiya, gashi sai trekking ma muke yi, mun kusa ma cinye tafiyar. Kaga daga nan Gauran Dutse zan je unguwa uku, amma Allah kaga dai muna tafiya muna juyawa, gashi duk mun yi ƙura ma, wankan namu ma dai ya ɓaci. Dole sai dai haka za mu je, in mun samu to, in ba mu samu ba to haka za mu haƙura.
To amma ga ku gayu, daman ana tafiya kafa ne?
Eh to ai kamawa take yi, ba yadda za ka yi, tunda kaga abun hawan ne babu. In wani aka ga wani aka ga duk a cike ma na gefen ma yanzu wahala yake. To shi yasa dole muke ɗan yin trekking, in mun samu za mu tafi, kuma Allah ya sa mun je can ba mu samu ba shikenan.
To baka tsoron budurwarka ta ganka ta ko an ce mata ana da abin hawa?
A to ai ita ma irin wata in aka ganta tana trekking ɗin kuma ya za a yi? Kaga duka an haɗu kenan. To shine ba abun hawan ne gaba ɗaya wallahi.
Daga unguwa uku nake.
To ina zaki?
Zan je Zoo Road ne.
To ga ki kina tafiyar ƙafa.
Wallahi mun rasa abun hawa.
Ga ki kuma 'yar gayu, ba kya ganin zaki ɗan ɓaci saboda ƙura?
To ai ba yadda za mu yi ne, duk mutane sun cike ta.
To ai ko babu komai Abubakar, ai an tsinka jini.